الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau muna yammacin Alhamis, wata na Zulqada yana da kwana 3, shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda kuma ya daidai da kwana na 24 ko wata na shida shekara na miladiya yana da 2020. In ba manta ba, muna cikin karatu ne a cikin wannan littafi mai albarka, Sharhu Sunna na Imam Barbahari, wanda yau shine darasinmu na tara cikin jerin gwanon darussa da muke gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka. Wancan sati mun tsaya akan gaba, yau za mu tashi inda malam yake cewa: wa zalika anna sunnata wal jama'ata kad ahkama amra ad-din kulla wa bayyana wa tabayyana lin-nasi fa'ala an-nas al-ittiba. Imam al-Barbahari ya ce wa zalika anna sunnata, ya ce haka ya kasance saboda sunna wal jama'a da kuma jama'a, ana nufin su ne sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kad ahkama amra dini kulla, lalle sun inganta al'amarin addini baki ɗaya. Babu wani al'amari na addini, sawa'un ya shafi mas'ala ta akida ce ko ta ibada ko ta mu'amala ko ta akhlaq, shine kyawawan tabi'u, ko kuwa abin da ya ƙunshi ladubba na musulunci, sai dai sun kyautata wannan abin gaba ɗaya. Wata bayyana linnas, kuma gaskiya na addinin musulunci ya bayyana. Fa'alan nasil ittiba, babu abin da ya rage sai dai mutane su bi wannan addini da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ta hanyar jakadarsa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine Sheikh Fauzan al-Fauzan a wurin sharhi da yake yi da wannan gaba yake cewa qala rahimahullah. In ya ce qala rahimahullah, wanda yake nufi shine Imam al-Barbahari. Ya ce wa zalika anna sunnata wal jama'ata kad ahkama amra ad-dini kulla. Ya ce lalle as-sunna, yana nufin sunna da kuma jama'a, su ne sahabban annabi Muhammad sai kuma tabi'ai, lalle sun inganta al'amarin addini baki ɗaya. Malam ya ce zalika, wannan zalika da ya zo, ya ce isharatun ne ila ma sabaka min alhathi ala luzumi tariqati ahli sunnati wal jama'a. Ya ce nuni ne zuwa ga abin da ya gabata na kwaɗaitarwa akan lazimtar bin hanya na ahli sunnati wal jama'a. Malam ya ce wa kad sabaka bi anna al murada bi ahli sunnati, ya ce mun gabatar da bayani akan cewa abin da ake nufi da ahli sunnati Su ne almutamassikuna bi sunnatin Rasul sallallahu alaihi wasallam wa bi tariqatihi, su ne masu riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma hanyoyin manzon Allah. Su ake kira ahli sunnati wal jama'a. Ba wai suna bace in mutum in ka ji sha'awa kawai sai ka dora ma kanka, sai ka ba kanka. A'a, suna ne wanda yana da alaka da rayuwar ɗan adam da kuma aƙidarsa da kuma ibadunsa baki ɗaya. Kamin a kira ka ahli sunnati wal jama'a, shi ya zamanto ba kaɗa wani zabi kan abin da Allah da manzon Allah sun ka zo da shi, sun kai umarni a aikata ko sun kai hani, sun ka tsawatar a daina su. Duk musulmi da ya tsaya a kan bin manzon Allah da kuma kaucewa abin da manzon Allah ya tsawa a kansa, wannan shine ahli sunnati wal jama'a. Malam ya ce ha'ula'i hum ahli sunna, ya ce wa'ancan su ne ahli sunna. Suwa kenan? Wanda sun kai riko da sunnar Manzon Allah kuma sun ka bi hanyoyi nashi, su ake kira ahli sunnati wal jama'a. Malam ya ce wal jama'a, in an ce wal jama'a, humul ladhina ijtama'u alal haqq, su ne waɗanda sun ka hadu akan gaskiya, walam yatafarraqu, ba su rarraba ba. Kaga sifa na ahli sunna na farko ya zamanto sun haɗu akan gaskiya. Shi yasa duk lokacin da an ka samu jama'a wanda suna kiran kansu ahli sunnati wal jama'a, amma babban sifansu shine rarrabuwa, wannan da'awar da suke yi da'awa ce babu gaskiya a kanta. Sa'annan duk lokacin da aka samu jama'ar ahli sunnati suna kiran kansu da wannan suna, amma ba kan gaskiya suke ba, kowa son zuciyar shi yake, to wannan suna ce sun ka ɗora wa kansu, amma ba sa aikin abin da wannan suna ta kunsa. Mun gane? Shi yasa alamar da ake gane jama'ar ahli sunna, na farko su zamanto sun haɗu wuri ɗaya, na biyu kuma su zamanto abin shigiyarsu ita ce gaskiya. Duk lokacin da ba lalle sai kun saka wa kanku wannan suna ba, domin sunar da kansa zai yi kansa. Kowa ya ga irin take-takenku da irin shiganku da fitanku da irin mu'amalarku da irin ibadunku, kowa zai sallama cewa wa'yanga suke bin gurabu na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma yanzu sau da yawa mun fi ɗaukar muhimmancin sunar da aikin. Za ka ga matashin sunna yana kishin sunna, da kaga yadda yake son sunna ka san don Allah yake yi. To amma jagororin ba su yi ƙoƙarin ɗora shi a kan tsantsan sunna ba. Shi sa za ka ga matasa mafiya yawa, kullum ina wannan magana, musamman matasar wannan gari, in ba an kama su an haɗa su an ɗora su an karantar da su sunna ta garyen sunnar Manzon Allah ba, to can gaba akwai kura, kuma akwai rigima da yake ba za a iya a tsayar da wannan rigima ba. Mai yasa? Saboda kashi 90 cikin matasar ahli sunna, tsakani da Allah, ba karantar da su muke yi ba. Wani abu ne daban, mun bar sun riƙa sunar amma ba sa aiki abin da sunnar ta kunsa. Shi yasa yana kamata mu karantar da al'umma menene sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gane? Domin in ji Ibn Mas'ud ya ce aljama'a abin da ake nufi shine waɗanda ke kan gaskiya, ko da ce mutum ɗaya ne. Mun gane? Jama'an ba shi sun yi yawa ba, a'a, ko da ce mutum ɗaya ne yana kan gaskiya kuma ɗan sunna ne, shi ke riƙe da wannan sunna ta gaskiya, shi ke riƙe da wannan suna ta gaske. Ahalis sunnati wal jama'a ba yana nufin sai an samu adadi masu yawa ba ne, a ko mutum ɗaya ne in dai ya dage akan gaskiya, ko da ce duniya sun ba shi baya, to shine lalle ahli sunnati wal jama'a. Domin sunnar ba wani abu ba ne, shine rikon gaskiya. Mun gane? Rikon me? Gaskiya. Sa'an nan kuma da kyamatar bambance-bambance, shine rarrabuwa.
Babu laifi ko zamanin manzon Allah, tun akwai manzon Allah, an samu saɓani na mas'alolin furu'a na addinin Musulunci tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Wannan ba shi ake magana batun wannan saɓani ba. To kaga kan wannan saɓani da kan shi ba mu fahimtar da matasan sunna da jama'ar sunna bambanci tsakanin irin wannan ba. Shi yasa sai ka ga wannan malami ya yi fatawa, wancan kuma ya yi wani fatawa kan mas'ala ɗaya, amma mabambantan ra'ayi. Sai ka ga wannan abin ya zamanto tashin hankali ga jama'ar sunna, ya zamanto tashin hankali ga mabiya. Ya baka san malam wani ya yi wannan fatawa ba ne, kai ma ka zo kai ma kai wannan fatawa. Sai ka ga kowa da irin abin da yake faɗa. Wani ya ce ai malam wani yana kishin wani ne, wani ya ce ai malam wani baya son wani ne. Alhalin ku malumman kun san abin ba daga nan ake buga daren ba, saboda tun zamanin sahabbai, wanda su ne ahli sunna ta gaske, sun yi wannan saɓani kan mas'aloli da yawa tun akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har bayan manzon Allah. Lokacin manzon Allah, manzon Allah shi ke kase musu saɓani, ya nuna gaskiya inda take. Mun gane? Amma bayan manzon Allah wannan saɓani ya ci gaba tsakanin sahabbai, har ya zamanto abin sun gadar da wannan saɓani akan tabi'ai, saboda mas'ala ita na addini kowa da irin tashi fahimta ne. Shi fahimta, matuƙar mutum na da tushen wannan fahimtar tasa, ba za ka yi ka ture masa ba in yana da dalili akan abin da ya faɗa. To abin da ya kamata malumma da ɗalibar ilimi su koyar da al'umma shine, in ka ji wani malami ya yi fatawa, in wannan fatawa yana da wajuhu, abin da yake buƙata ka ce wannan malami ba son zuciya ya ba, fatawan da ya yi nan akwai daga cikin magabata wanda ya tafi kan wannan ra'ayi. Amma ni personally ba na ra'ayi, ba na goyon bayan kan fatawar malami, ni ga fatawana. Sai ka ga waɗanda ke sauraron ka sun san na farko ka ba ilimi hakkinsu, na biyu kuma ba ka yi maganar da yake zai tarwasar da al'umma ba, na uku kuma ba ka yi maganar da yake za a fahimci cewa akwai ƙyashi da hassada da rashin jituwa tsakaninku ba. Kaga wannan shine mas'alar da ya kamata mu tafi akan shi. An waye kuma gari ya waye, dole mu duka mu waye. Amma in dai za mu ci gaba da irin wannan, lalle lalle in malam wani ya yi magana kowa ya bi bayan shi, shi dai rabo da Allah ya ba kowa na fahimtar addini, shi dai sai kowa ya zamna kan fahimtarsa, a doko mutum ɗaya zamanto ana aiki, an zamanto kuma irin hanyar 'yan bid'a kenan aka ɗauko. Shi yasa almajiri zai iya tashi kan fatawar malaminsa, malami zai iya dawo kan fatawar almajirinsa, wannan ba mas'ala ba ce. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce ra'ayi sawabun yahtamilu al-khata wa ra'ayu ghairi khata'un yahtamilu as-sawab. Ya ce ra'ayina katari ne amma yakan iya ɗauki kuskure, ra'ayin wani na kuma kuskure ne amma yakan iya ɗauki me katari. Wannan shine mas'alar. Amma abin da ake nufi da nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ana nufin malumma gaba ɗaya suka ce wannan ya ƙunshi mas'aloli ne. Na farko na mas'aloli ta aƙida wanda yake babu saɓani tsakaninsu. Sannan na biyu kuma ta shafi mas'aloli da yake ma'alumun min addini bid-darura, wanda yake masail tawqifiyya, banda na cewa ciki ba ka da na cewa ciki, to dole ne mu haɗu mu barta yanda take. Amma mas'aloli na furu'a wanda yake nususuha tahtamil akthar min aujih, wanda yake takan iya ta ɗauki husaku daban-daban, kai mahanganka inda ka fahimci kenan, wancan kuma mahangan shi inda ya mai kenan ya fahimta kenan. Shi yasa kamar kasan Saudiya za ka ga akwai lujnatu da'ima, Darul Ifta, wanda fitattun malumma ne an ka zaba waɗanda sun kai makwara cikin ilimi a fannoni daban-daban, an ka haɗa su. Duk wata mas'ala da za ta zamanto maslaha ne ga ƙasar Saudiya, to su zamna su tattauna su dace kan mas'ala ɗaya saboda a wahada al'umman ƙasar Saudiya a kanta. Amma wannan bai hana ya zamanto Ibn Baz yana da fatawansa da yawa, fatawoyin da Bin Baz ya yi a cikin littafin fatawansa nashi personally yana cin karo da wasu fatawowin da yake ma shi ya waƙa akan cewa haka ne. Haka fatawa mene Ibn Uthaymin shi ma yana da fatawansa, Ibn Jibril yana da nashi, Afifi yana da nashi, haka suna da nasu. Amma wannan na Darul Ifta Musamman suna dacewa ne kan mas'ala don ya zamanto maslahan al'umman kasan Saudiya. Ina fatar muna fahimtar mas'alan. Da ce kamar kasan Ghana muna da irin haka nan manya-manyan malumma waɗanda sun ka haɗu za su tafiyar da addinin al'umma da duniyarsu a kan tsanaki da kwanciyar hankali, to dole ne in fatawarka ba zai zamanto maslaha ga al'ummar Ghana ba, dole ka dakatar ka dawo kan fatawa wanda zai kawo maslaha na mutanen Ghana. Amma in ka je wani wuri za ka yi fatawarka, falaka an tufti li'annaka biha tadinullah subhanahu wa ta'ala. Wannan fatawa da ka dace ba ra'ayinka ba ne, amma ka dace li maslahatil amma, li maslahati madha amma. Shi yasa kaga kasan Ghana ko ƙasashe na Afirka da yawa muna tafiya a tarwatse, a karkace, saboda ba mu yi la'akari da irin waɗanga abubuwa ba. Malumman Ghana gaba ɗaya, ko kuwa mafiya yawanci daga cikin malumman Ghana, maslahan kansu suke duba ba maslahan al'umma ba. Da maslahar al'umma suke duba, da mutum zai yiwu saboda maslahar al'umma ya sauka kan matsayinsa don maslahar al'umma. Amma ba shi ake duba ba, ba shi ake duba. Mun gane? Shi yasa kullum nike magana cewa dole ne kasa a samu masu dogon tsinkaya da dogon tunani kan makomar al'ummansu, kamar duban kanka ko kana dubar kungiyanka. In dai kana duban kungiyanka, to kungiyanka kawai za ka protect. Ko kana duban kanka, kanka kawai za ka yi me? Za ka protect. Kullum muna wannan magana, to amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai sa mun fargo ba, kuma komi da lokacinsa ne. Sai dai mu yi roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi irin wannan al'umma. Ba sunna bace ko kuwa a'a salafiyanci ya zamanto kai kana saba ba mutum fi kulli kabirin wa sagir. Ba alama ba ne na me? Na sunnanci ko salafiyanci. A'a, sunna tana tafiya ne. Duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sulhul Hudaybiya ya karantar da mu abubuwa da yawa. Sulhul Hudaybiya, wallahi duk malamin da zai zamna ya karanci bunud, yarjejeniya da manzon Allah ya kulla tsakaninsa da mutanen Makka a sulhul Hudaybiya, wallahi zaka ɗauki karatuttuka da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka akan wasu abubuwa da yawa saboda al'amari da yake hangi nan gaba zai faru na nasara ga musulmai. Har sahabbai sun shiga cikin wani hayaci, babu wani sahabin manzon Allah da ya dace kan abin da manzon Allah ya yi a ranar sulhul Hudaybiya a zahiri. A'a, shi yasa lokacin da manzon Allah ya ce musu kowa ya tsoke abin yankansa, kowa ya fidda ihraminsa, ba mutum ɗaya cikin sahabi wanda ya yi. A'a, shi da manzon Allah ya shiga gidan khaiman matarsa ya shawarce ta, ta ce ai ba haka za ka yi ba, rai ya ɓata ne, ba haka za ka yi ba. Abinda za ka yi shine kai je ka fara ka duba me zai faru. Da manzon Allah ya je ya fara, shi suka ga babu wani hal, shi kowa ya fara. Waye ba shi shawara? Matarsa. Kuma an samu nasara ko ba samu nasara ba? An samu nasara. Mun gane. Da ce Ahlus sunna mun fahimci sunna kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ina ba ku tabbasi da yanzu Ahlus sunna ta dominate duniya, da ta dominate duniya, da babu wani ƙasa. Domin ai sunnar ita ce musulunci. Ko akwai bambanci ne? Eh, ba bambanci. Sunnar ita ce musulunci, musulunci shine sunna. Shi yasa nan malam ke ce muna wai wal jama'atu humul ladhina ijtama'u alal haqq. In an ce jama'a su ne waɗanda sun ka dace akan gaskiya, walam yatafarraqu, ba su rarrabu ba. Ana nufin at-tafarruqu nan ba ana nufin saɓani ba ne, a'a, sun rabu. Wannan na ganin dan uwansa ba kan gaskiya yake ba, wannan kuma na ganin dan uwansa ba kan gaskiya yake ba, wannan na jefa ma junansu kalaman banza. Wannan shi ake kira mai tafarruq, shi ake kira tafarruq. Mun gane?
Sai malam ya ce hum ahli sunnati na kama qala ta'ala. Allah ya faɗa cikin suratu Ali Imran aya da 103, Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya ce ku yi riku da igiyar Allah baki ɗayanku, wala tafarraqu, kar ku yi mi, kar ku rarrabu. Kaga a nan malumma suka ce abin da ake nufi da hablillahi a nan shine al-islam. Wasu suka ce hablillahi a nan shine kalmatu tauhid, la ilaha illallah. Ku yi riko da ita, ku faɗa da harshe, ku kuma kuɗurci a zuciyarku, gabbanku kuma su yi aiki da abin da wannan kalma ta kunsa. Wannan shine me mutum ya ba wannan kalma hakkinta. Amma duk mutumin da yake zai fahimci wannan kalma da yawan faɗanta da baka, ba da gabbai tana aikatawa ba, kuma yana ikirarin cewa su suka yadda da la ilaha illallah, wannan yana muzanta kansa ne. Mun gane? Ba kawai mutum ka dinga faɗa ba, wai wasu 'yan bidiya ma suna cewa wai ai mu muka fi kowa karanta la ilaha illallah. Eh, yanzu tsakani da Allah, rigan da za ka sa, ka yadda ka je ka sa shi cikin tsalankan kashi sannan ka zo ka sa? Ai rigan na da tsalki ko? Da zarin ka sa shi cikin tsalankan kashi ya zama to me kenan? Najasa ko? Shi yasa duk inda za ka karanta wannan kalma mai daraja mai mutunci inda bai dace ba, kamar ka ɗauki riga ne da ka wanke ka ayon ka je kuma ka sa cikin tsalan ka sannan ka sa. Shi yasa dole ka yi la'akari inda ya fi dacewa ka karanta ta, sa'annan kuma dole ka fahimci ma'anoninta don ka yi aiki dace da abin da ta kunsa. Wannan shine ka ba da ma'anar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gane? Sai Allah ya ce wala tafarraku, ya ce kakku rarrabu, kakku yi me? Kakku rarrabu. Ma ma'ana at-tafarruq anan? Ma'anan at-tafarruq anan shi na muku bayani da zo, shine kar ku zo kuna kan musulunci da kuma aqida ɗaya, kuma shugabanku manzon Allah shine ɗaya ɗayan shugaba, amma kuma kuna samun cin karo tsakanin abin nan ku. To wannan tafarruq kenan. Kuma dole ku da kuke kira zuwa ga haɗin kai da wasu abubuwa, dole ku bambanta da mutane rarrabuwa da kuke yi wanda wannan sha'aninku ne ku ya shafa, da kuma rarrabuwa da kuke yi kuma dalilin mai wannan addini. Domin so da yawa muna ɗaukan matsalolinmu na gida muna kawowa cikin matsalolin mai addini. Wannan kuma ya yi tasiri da yawa wurin koma bayar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai malam ya ce ijtama'u alal haqqi wa lam yatafarraqu anhu, ya ce sun hadu akan gaskiya, ba su rarraba daga barinta ba, wa lam yakhtalifu fihi, ba su samu saɓani kuma a cikin gaskiya ba. Malam ya ce ha'ula'i hum ahli sunnati wal jama'a, ya ce wa'in ga su ne ahli sunnati wal jama'a. Amma alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, amma kaga waɗanda yake sun kararraba addinin su, sun ka zamanto kaman shi'an, shine jama'a jama'a, bangarori daban-daban. Wannan shine ma'anan me shi'an. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce manzon Allah lasta minhum fi shay, ba ka ba su wanda yake su suka rarrabu. Shi yasa ko da ce waɗanda suke kiran kansu ahli sunna ne, amma sun kauce wasu bangarori a tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ruwan manzon Allah da ku. Ko gobe kiyama kuna zaton za a tada ku a bayan tsahon manzon Allah, she ku tashi cikin sahun 'yan bid'a. Me yasa? Saboda a tsawon rayuwarku bakinku ke yawan karɗaɗun, yake yawan faɗar mu sunna ne, mu ahli sunna wal jama'a ne, amma kuma rarrabu wanda ke tsakaninku yana nuna cewa kamar wannan kuna tallatar da mummunar addini da sunar manzon Allah wanda yake ba shi manzon Allah ya zo da shi ba. Zamanin manzon Allah shekara 23 da ya da sabon manzon Allah, Abubakar bai da jama'ansa, Umar baya da jama'ansa, Uthman baya da jama'ansa, Ali baya da jama'ansa, Talha baya da jama'ansa, Sa'ad bin Abi Waqqas baya da jama'ansa, Abu Ubaida baya da jama'ansa, Abdurrahman bin Auf baya da jama'ansa, Zubair ibn al-Awwam baya da jama'ansa, Abin nan ga Sa'id bin Zaid baya da jama'ansa, da sauran sahabban manzon Allah manya-manya, kowa bai kama jama'ansa ba. Da su kuma aka fara gina tobali da harsashin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu bi sunnarsa kuma mu kwaikwayo kuma sunnar khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Dan Allah tambaya nake yi, abin da manzon Allah ya gina sahabbai shekara 23 ba a samu rarrabuwa a tsakaninsu ba, da mu yanzu da muke nan muke da'awar sunna kuma kullun rarrabuwa ke zuwa tsakaninmu. Don Allah da gaske ne sunnar Manzon Allah nan kanta muke, ko dai a'a sunna tamun ga akwai bambanci da sunnar Manzon Allah? Domin malumma suka ce al-ishtiraku fil asma la yastalzimu al-ishtiraku fil ma'na. Manzon Allah, sahabban manzon Allah mu ce su ne tushen ahli sunna, mu ma mu zo mu ce mu ma ahli sunna ne, bai gwada cewa lalle tunda mun dace wurin suna ya zamanto kuma mu'amalar mu kuma ya dace da haka ba haka ba. Shi yasa in za ka ɗora tafiyar manzon Allah da sahabbai da kuma tafiyar mu yanzu na ahli sunna, akwai cin karo sosai, babu comparison ma tsakani, sai dai da awaci kawai. Mai yasa? Saboda malumman da ke jagoran al'umma sun rarrabu, kuma rarrabuwan da suka yi ba rarrabuwa ba ne na arziki, ba rarrabuwa ba ne ta matsalolin addini, rarrabuwa ne wani ya zai ƙwace min jama'a, wani yana da jama'a, rarrabuwa ne na kuɗi, rarrabuwa ne na shugabanci, rarrabuwa ne na kaza. Dukkan abubuwa guda ukun ga shine abubuwa masu girma waɗanda su suka hana ruwa gudu a tafiyar sunna a kowane duniya inda ake ciki, a duk duniya inda ake ciki. Ai ko ƙasar Saudiya, in ba a don cewa akwai shugaba mai ƙarfi, tsarki mai ƙarfi yana danne kowa ba, da daga wurin zaka ga baraka da rarrabuwa. Kan da zaka yunkure ka saba ma tafiyar sai ga an tsare ka. Yanzu mutane malumma da ke cikin sarka a ƙasar Saudiya ba su da iyaka, an tsare su. Me yasa? Ana ganin za su kawo ruwa gudu, za su kawo rarrabuwa, za su kawo wasu abubuwa da wasu abubuwa. To nan da ba mu da kaidi, ba mu da jagora, ba mu da abubuwa, me ke faruwa? Kowa abin nan shi yake, kuma kowa kuma na kiranin cewa shi menene. Alhalin gashi nan Allah subhanahu wa ta'ala yana mana kashedi, alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Sai Allah ya ce min lasta minhum fi shay. Manzon Allah ba ka ba su, innama amruhum ila Allah. Manzon Allah ya ce kawai al'amarin su daga Allah ne. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Sa'annan kuma Allah zai ba su labarin abin da suka kasance suke aikatawa. Mun gane. Akwai sokaci da nake so in yi, Malam Salo, akwai wa'inda yake mun ka ba su littafin nan. Ka yi ƙoƙari ka bibiye su, duk wanda ba zai zo ba ya saurari karatu ba ya kawo littafin nan, saboda akwai jama'a masu abin nan. Bayan Allah ne sun ka sai wannan littafi don in ka karanta, wai don dai kawai ka karɓi ka je ka ajiye, zamanto ka ce kana mallakar littafi, ba dalilin su yasa aka saya ba. Akwai wasu yanzu akan ga wannan bawan Allah yana hadarta ba ya da ya sunan shi kwafi, kuma an saya kuma an baku kuma baku hadarta. Kaga wannan ya zamanto kamar mun karɓi amanar mutane kuma mun zambace su kenan. Shi yasa wanda ke saurara na yasa mun bashi kwafi baya samun hadarta, sharatin a baka littafin shine ka hadarci me karatun, saboda waɗanda sun kasi a matsayin sadakatin jariya su ma su ci gajiyar wannan abin. Ai ko rijiya ne an ka gina ba a amfani da shi, kawai an bar sa, dan Allah ka cuci wanda ya gina ko baka cuce shi ba? Ka cuce shi. To haka ne littafi, mutum ya tsaya da sunar a karanta ka amfana ka saulara, kai kuma ka karɓa kuma baka aiki da shi, ne mene baka hadarta. Duk wanda ka san mun ba baya hadarta, ka ce masa in ba zai hadarto ba ne ya kawo mun karɓi ba wanda yake za su yi, ba don saboda baya hadarta ba ne, a don saboda wanda ya fidda kuɗin ya bayar shi ma a dinga karantawa yana cin me, yana cin gajiyar wannan abin. Allah sa mu dace. Sai Allah subhanahu, sai malam ya ce wa zalika anna sunnata wal jama'ata ahkama. Ya ce saboda sunna da kuma jama'a ahkama, ya ce su bin nan sun kyautata Abinda ake nufi da al-ihkam a nan, malam ya ce shine al-itqan, shine kyautatawa. Ay atkana amrad dini kulla, sun kyautata al'amarin addini baki ɗaya. Faddinu kulluhu mahsurun fi sunnati wal jama'a. Malam ya ce addini gaba ɗayanta, gaba ɗayan addini, malam ya ce mahsurun, an takaita, abin takaitawa ne fi sunnati wal jama'a, a cikin sunna da kuma jama'ar ahli sunna. Ana nufin shine duk wani abin da ke ɗauke da sunar sunna, mun gane, in dai ba abin da ya fito gabar manzon Allah kuma sahabbai sun aikata shi ba, domin sahabbai su ne jama'an da ake magana. In dai ba daga manzon Allah ba ne kuma sahabbai ba su aikata ba, to wannan ba a kiran shi ne, ba a kiran shi sunna. Sai malam ya ce wal jama'ati, abin da ake nufi da jama'a, kama kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake manzon Allah ya faɗa, ya ce fa innahu man ya'ish minkum, duk wanda ya rayu daga cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani da yawa. Fa alaikum bi sunnati, to tanan ku riƙa sunnata. Mun gane, tun da gaba akwai saɓani. Yanzu ai mun ga kaɗan cikin sabanin ko? Eh, yanzu in ka ga mutum ya ce maka wai shi musulmi ne, to ka saya, kakka bar musuluncin kawai ya burge ka, sai dai ka tambaye shi wani akida yake. Ko wannan tambaya na biyu yana gwada cewa kai mai al'ummar musulmai an samu rarrabuwan kai ko ba samu rarrabuwan kai ba? Eh, ko a garin da muke ba ahli sunna, ba ahmadis, ba 'yan ɗarika sufaye, babu 'yan istiqama, babu 'yan shi'a. Shi yasa duk wanda ya ce maka shi musulmi ne, bai isa ya zamanto ka masa shaidar lalle abin nan ba ne, sai ka tambayi akidarsa. Mun gane, akidar zai bar ka samu kwanciyar hankali da shi. In ka tambayi mutum ya ce maka shi ɗan ɗarika ne, kaga abin nan ya yi fitsari ne kuma ya yi fitsari ne kuma ya yi ba hai ne doke fitsari ya kama ruwa. Kaga ba abin nan ba ne. Ko ya ce maka shi ɗan shi'a ne, ko kuwa shi ɗan ibadiyya ne, ko ahmadiyya ne, ko na makamancin haka. Me yasa? Saboda duk waɗannan aqidu baki ɗaya, banda kasancewar suna ikirarin sunna, kuma suna da wani ubangida wanda suna karɓan abin addini kuma a wurinsa, tsarin da ya ajiye musu kai, hatta tsarin musuluncin da suke gurin cewa suna kai, in dai ba shi ubangidansu zai tsaranta musu ba, za su yi ba. Yanzu tsakani da Allah, waɗanda suke ikirarin cewa su musulmai ne, mun gane, yanzu tsakani da Allah, la ilaha illallah ba manzon Allah Ubangiji ya bashi ba, Qur'ani bai zo da shi ba, sunnar Manzon Allah ba ta zo da shi ba. Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya karanta la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir a safe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za daraja, za ɗauka darajarsa so 100, a kuma kankare masa zunubansa so 100. Mun gane, kuma babu wanda zai zo da abin da ya zo da shi a wannan rana sai dai wanda ya karanta sama da abin da ya karanta. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma kariya ne ga sharrin wa shaidan. Yanzu waye ba mu wannan abin? Waye nuna mana cewa mu karanta shi so 100 kowane safiya da yamma? Ba manzon Allah ba? Istighfari waye ce mu yi? Salatin manzon Allah waye ce mu yi? Yanzu sai kai ka kasa danganta karanta wannan da umarnin ga manzon Allah, sai ka dangana ga wani. Shi yasa ko da ce wannan abubuwa ne da yana da tushe ga manzon Allah, amma tsarin da aka baka ba tsarin manzon Allah ba ne, kayi shirme. Kayi me? Kayi shirme. In za ka ga mutane yan bid'a za su ce maka wai mu wallahi ba komai muke yi ba, istighfari ne da hailala da salatin manzon Allah. Eh, waye aje muku tsari? Ko ba haka ba ne? Waje muku tsari? Yanzu tsakani da Allah, rayuwa da muke yi a duniyar ga, gwamnatin kasa bai ajiye muna hanyar mota da hanyar jirgi da hanyar kaza da hanyar kaza ba? Ina tambayan ku. Yanzu tsakani da Allah, da mota ce take tafiya hanyar jirgin kasa, gwamnati ya bar wannan mota? Ina tambayan ku. Jirgin kasa ne ya zo yana tafiya akan titi nan, tsakani da Allah gwamnati zai ƙyale? Ina tambaya, gwamnati zai ƙyale? Me yasa ba zai ƙyale? Amma kuma ai hanya ne, amma hanyansa ne.
Gwamnati bai masa hanya ba? Eh, yanzu in mutum da ya bar hanyar da gwamnati ya yi ma mota ya dawo kan wani hanyar da yake ba shi ba ne, gwamnati zai kama ka kuma ya cika tara ko ba zai cika tara ba? Eh, amma ai sunan shi hanya, ko ba sunan shi hanya ba? Sunan shi hanya, ko ba ka ba ne? To haka ne musulunci. Duk musuluncin da za ka yi, duk addinin da za ka yi, in dai ba daga manzon Allah za ka danganta abin ba, da tsarin da komar abin ba, da adadin da yadda ya kamata a yi ba, na rantse da Allah ka yi aikin banza. Wannan shi abin shi ake kira mai bid'a. Bid'a ba lalle sai mutum ya kago ba, a'a, ba kagowa kawai shine bid'a ba, aikata shi ma shi ma menene? Bid'a ce, ko da ce ba kai ka kago ba. Ina fatar muna fahimta. Allah sa mu dace. Shi yasa malam wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wai Allahumma salli ala Muhammad. A taƙaice abin da ma'anar wannan hadisi yake nuna cewa shine shi abin da aka ce addini ba shi mutum ya yi shi da yawa ba, ba shi mutum ya yi shi. Abinda ake so cikin addini shine mutum ya yi shi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ba lalle mutum ya yi shi da yawa ko ya ɓata lokaci ko wani abu makamancin haka ba. A'a, ka yi shi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ko da ce ɗaya ne manzon Allah ya ce ai kai ma ka yi shi ɗaya, wannan ka dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai nan malam ya ce la yaqi min sharri hadha al-ikhtilaf illa at-tamassuk bi sunnati rasul. Ya ce babu abin da zai tsare sharrin wannan saɓani sai dai in an yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahiya ma kana alaihi rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi fil aqida, shine duk abin da manzon Allah yake kai da sahabbansa na mas'aloli ta akida, ya zamanto aqidar manzon Allah ya dora sahabbai akai, aqidar da kai kuma kake yi ma akidan da kai ma ke bi kenan. Sai kuma wal ibada, ibadar da manzon Allah yayi shi za ka yi. Wal mu'amalat, mu'amala da manzon Allah yayi na kasuwanci da wasu abubuwa, shi kuma wannan mu'amala za ka yi. Wal akhlaq, tabi'un manzon Allah shine tabi'unka. Wal adab, ladubba da manzon Allah ya zo ya koyar ya karantar, wannan ladubba kai ma za ka bi. Malam ya ce su ahli sunna wahumul firqatun najiya, su ne ɓangare wanda yake masu samun tsira a ranar tashin alkiyama. Shi sa yana daga cikin sunar ahli sunna alfirqatun najiya, yana daga cikin sunansu kuma at-ta'ifatul mansura. Mun gane su ne jama'a wanda yake masu samun nasara gobe kiyama. Sai malam ya ce min baini 73 firqa, ahli sunna ita ta ware daga cikin bangarori na 73. Malam ya ce kulle hafin nar, dukkanta wuta ce za ta tafi, illa wahida, sai dai ɗaya. Kalu wa man hiya ya rasulullah? Sabai sun ka tambaya wace ce ɗayan nan ya kai manzon Allah? Manzon Allah ya ce fa hadhihi allati istuthniyat ko min hadhihi alfirqa jama'atun mutamayyiza. Malam ya ce hadhihi, ya ce fa hadhihi, ita wannan ɗayan nan ita ce wanda an ka toge ta, mun gane, min hadhihi alfirq, daga cikin wa'anga firkoki su ne bangarori, jama'atun mutamayyiza, wasu jama'a ne keɓabbu. Faman hiya, wani ne wannan jama'a? Kala sallallahu alaihi wasallam bi bayaniha, sai manzon Allah yayi bayanin ta, ya ce man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi, su ne wa'anda sun ga kasance akan abin da ni da sahabbaina muke kai a yau, su ne ɗayan nan. Yanzu kuma samun wannan ɗaya kaga suna iya wuya sosai a ce an samu ɗayan nan, hatta cikin tafiyar ahli sunna a yau, a yau tafiyar ahli sunna a cikinmu ma da kyar ne za samu wannan ɗayan nan, domin mu ji man kana ala mithli ko ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Domin ahli sunnati wal jama'a mu ma mun kirkiro bid'o'i da yawa, saboda ba karantar da jama'ar mu muke yi ba, jama'ar ba su da damar kushe mu, ba su da damar ne kushe mu, sai dai kowane malami da jama'arsa, kuma Bai taɓa tashi kan maganar da malaminsa ya faɗa. Da ce malaminsa ya yi kuskure, wani malami ya faɗi gaskiya, sai dai ya ce malamin da ya faɗi gaskiyan ya saba da malamin sannan yana hasadan malaminsa ne. Amma ba dai shi a matsayinsa na mabiyi ya yi ƙoƙarin binkicen, to malamina ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, yanzu ina buƙatar yi bincike don in san dai daga cikinsu wake kan gaskiya. Ba shi zai yi ba. Sai dai ka gansu cikin Facebook, ai malam wani Allah kiyaye ka, ana hasadanka, ana kaza. Wake hasadan wani? Wake wannan magana da ahli sunna suke faɗa cikin social media, na rantse da Allah zai zamanto babban jambo ga tafiyar sunna. A daina irin wa'annan abubuwa. Kuma malumma da ake faɗan wa'annan maganganu a kanku, ku yi ƙoƙari ku dinga taka ma mabiyanku birki tun abin bai zo ya zo over our control ba, beyond our control ba. Domin in ya zo ya wuce yanda mutum zai iya ya tsare wannan abin, to lokacin ya zama tamatul kubra. Mas'ala ce, na yi karatu, ba kai ka karantar da ni ba, ba ni na karantar da kai ba, ba kai ka karantar da wani ba. Kowa ya yi karatunsa ne, kowa kuma da irin tashi baiwa da fasaha da ilimi da fahimta da Allah ya ma kowa. Ba lalle ba ne don ka yi fatawa in dawo kan fatawanka. Ni ban da na faɗa ne? Ina tambayan ku, ni ban da na faɗa ne? In dai mun karantar da siran magabata na ƙwarai da gaske, to wallahi mabiya sun fahimci ashe abin ma inda sun ka ɗauki ma ba ta nan al'amari take ba. Ga Ibn al-Qayyim al-Jauzi, almajirin waye? Ibn Taymiya. Bai saba masa ba. Kai mu zo ma kan ulama ul menene, fuqaha ul arba. Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik bai saba masa ba. Imamu Shafi'i bai saba ma abun nan ba. Alhalin kuma wurin Imamu Malik Imamu Shafi'i ya karatu. Domin inda bai saba masa ba ne, da yau ba cewa kala Malikun kala kaza, sai dai a ce kala Malikun wa wafaqahu mi ash-Shafi. Ba haka ba ne. Mas'aloli da yawa Imamu Shafi'i ya saba da imamin wa Malik, amma wurin sai ya karatu har ya haddace Muwatta Malik kakkaf an zaharil ghaib. Amma in an ce Malik sai kuma a cewa Shafi'i. Imamu Ahmad bin Hanbal ya yi karatu a wurin wa? Imamu Shafi'i. Amma in an ce Imamu Shafi'i sai a cewa da Allah, in dai sunna san tsamu za mu karantar da al'umma, wannan tafiyan karantar da sunna, na rantse da Allah ba karantar da sunna ba ce. Na rantse da Allah, mu canza salau, mu tsake tafarki, mu koyar da al'umma. Kuma kai ka mai da kanka kai kawai a gari kake karantar da sunna, ‘yan uwayenka duka ba sunna suke karantarwa ba, kuma haka ka fahimci, kuma haka ka fahimtar da jama'a. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Alhikmatu dallatul mu'min, anna wajadaha akhadhaha, wa fi riwayatin anna wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Hikima da ilimi da gaskiya abin shigiyar mu'mini ne. Duk inda ka samu nan ya kamata ka yi ne ka karɓi wannan gaskiya. Amma Malam Rabi, ina son ka fahimci wannan magana kuma ka duba abubuwan da ke tafiya a duniyar Ahlus Sunna a ƙasar Ghana. Ka duba maganganun da muke faɗa da kuma abubuwan da ke tafiya a duniyar Ahlus Sunnah wal Jama'a. Ka san da'awa ce ba sunnar muke yi ba. Domin ni abin da nake ji tsoro, in ba mu karantar da sunna da gaske ba, sunna fa ba ta taba tsalwanta. Sai Allah ya kawo gwaraza matasa wanda a shekaru kun fi su, a ɗattaku kun fi su, a ilimi kun fi su, komar kun fi su, gogewa kun fi su. Amma sai Allah ya taɗa su ya ce waɗanda su za su zo su taimaki sunnar Manzon Allah. A mai da ku kamar saniyar wara. Saboda me yasa? Kuna karantar da sunnar yanda ranku ke so, yanda ranku ke so haka kuke karantarwa. Yasa wannan tsokaci ne yana buƙatar mu yi itibari a kansa. Ya yi ka yi kuskure, mai da bari jama'a su fahimci kai mai kuskure ne, kuma zai yi maganganunka da yawa zai yi kuskure ne. Imamu Shafi'i kowa ya tsallama, mun gane, kowa ya tsallama da ilimin Imamu Shafi'i, amma ya ce maganganuna zai yi zamanto akwai kuskure, akwai katari.
Abu Hanifa da kanshi ya ce in kun ji zance na ku auna da Qur'ani da hadisi, in bai dace ba ku yar, in ya dace ku karɓa. Malik da kanshi ya ce babu wani ɗaya a duniyar ga sai dai in yi magana akwai damar a yi masa raddi ko ya yi raddi, sai dai ma'abocin wannan kabari sallallahu alaihi wasallam. Dukkansu kowa kamin ya bar duniya sai da ya yi bara'a. Gwagwarmaya da muke yi da 'yan bid'an ga ai ba wani abu ba ne. A rayuwarsu sun fada cikin kurakurai da yawa, amma sai ba su karantar da mabiyansu cewa kuskure ba ne. Bayan da suka mutu sai mabiyansu suka doki kuskuren da katarin duka a matsayin wani karama ce da baiwa ne, wani walitaka ne. Shi yasa yanzu muke ta gwagwarmaya. To in ba sa hankali ba, waɗanda za su zo gaba su ma sun zo cikin ahalin sunna, maimakon su dinga jaddada sunna, shi kuma zo suna gyara kuma cikin sunna. Wannan shine matsalan da ya kamata a yi. Kaga lokacin an bar musu aiki ko ba bar musu aiki ba? An bar musu aiki. Yau cikin malumma magabata wani ya taba fatawa, ka zo ka ce ai fatawan sannan kaza ne, ko kuwa kai wani fatawa a fake wanda ya saba da fatawar sai zamanto magana. To wannan akwai matsala wurin karantarwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai malam ya ce,
وفي بيانها قد كان على
Sai malam ya ce ma alaihi rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu huwa sunna. Abinda manzon Allah da sahabbansa suke kai shine me? Sunna. Faman lazimahu naja. Malam ya ce dukkan wanda ya lazimci sunnar Allah da na manzon Allah, ya ce wannan shine wanda ya tsira. Walidhalika summu bil firqatin najiya. Malam ya ce dalilin haka ne an ka ba su suna da take cewa alfirqatun najiya, shine ɓangare wanda yake masu samun najahi, wanda za su tsira a ranar tashin alkiyama. Me yasa? Ba don komai ba ne, saboda sun bi karantarwar manzon Allah da abin da manzon Allah ya dora sahabbansa a kai. Iyaka abin kenan, iyakar abin kenan. Mun gane? Shi yasa yanzu kai a matsayinka na ahli sunna za ka bi sunnan ne, ba kai ma za ka kago ba ne. Bin sunnan za ka yi, ba za ka kago ba ne. Domin in ka kago, mu mun gani mun faɗa, in an tambaye mu wallahi tallahi ba mu magana, mun faɗa mu nuna wannan baya da tushe a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mafiya yawar jama'a suna ɗaukar abubuwan da malumma suke aikatawa ne a aikace, ba wai suna ɗaukar sunna ba ne a cikin littattafai lokacin a cikin Alkur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kawai ya za ka ce malam wani da ke da'awan kan sunna ka ce abin da yin nan ba, a'a, mun yi bayani wannan ba abin nan ba. In dai abin da kai ka danganta shi ga addini, mun nuna maka wannan ba sunna ba ce. In fa ka danganta shi gaba, amma in dai ka danganta shi ga son zuciyarka, wannan maganar ka ne, ba mu da nakaci da ci. Sunna shine abin da manzon Allah ya zo da shi kuma ya dora sahabbai a kansa. Wa qawluhu wa tabayyana lin-nasi, malam ya ce sunna ta bayyana ga mutane. Fa'alan nas al-ittiba, abin da ya tsaura ga mutane shine su bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ay tabayyana lin-nasi anna amra ad-din kullahu fi luzumi sunnati wal jama'a. Malam ya ce ya bayyana ga mutane cewa al'amarin addini gaba ɗayansa yana cikin lazimtar sunna ne na manzon Allah da kuma bin jama'a. Na ce muku jama'an nan su ne wa? Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kanda kai ma ka lazimci sunna, kai ma kana daga cikin me kenan? Jama'ar nan har ranar tashin alkiyama. Amma in ka ɗauki sunar ne ka ɗora wa kanka kana aikata wani abu daban, ba kiranka aljama'a. Shi yasa na muku bayani baya cewa rarrabuwa da ke cikin sunna a yau, a kasa ɗaya akwai rarrabuwa cikin ahli sunna, wannan ba su cancanci da sunar. In ka ce kai ahli sunna ne, shay'un akhar, amma kai ba jama'a ba ne. Saboda sahabban manzon Allah, kamar yadda na faɗa, ba samu gurufin Abubakar da gurufin Umar da gurufin Ali da gurufin Uthman a bayan mutuwar manzon Allah ba. Dukkansu sun yi da'a ne ga Abubakar na Siddiq a matsayin shugaba, khalifa, jagora na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Amma yanzu kowa da jama'ansa, ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne?
Shi shugaban, in za ka samu kowane gari na jama'a, za ka samu shugaban shi kansa ba yana ƙoƙarin ɗora mutane ba ne akan sunna. Mun gane, ba yana ƙoƙarin ɗora mutane ba ne akan sunna, yana ƙoƙarin ɗora mutane ne akan ideologin shi, tunaninsa, afkarinsa, wanda wasu daga cikin afkarin yana dacewa da sunna, wasu daga cikin afkarin kuma yana cin karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa binka a nan a matsayin bin jagoran sunna, khalifa na manzon Allah, bai zamanto wajibi ba. Sa'annan mabiya za ka ga kowa yana da nashi bangarori ne, kuma kowa da irin abin da shi ma bukintansa, kowa da irin abubuwan da shi ma ya sa mu gaba. Sai malam ya ce falan yukhalifa ma alaihi Ahlus sunnati wal jama'a illa ahlud dalal. Ya ce ba za ka taba samun wanda zai saba ma Ahlus sunnati wal jama'a ba sai dai ya zamanto daga cikin batattu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal. Menene ke zuwa bayan gaskiya? Ai sai me? In ka ce gaskiya, sai kuma me kishiyarsa? Shine me? Bata. In ka ce mutum bai riƙa gaskiya ba, me kenan ya riƙe da shi? In ka ce mutum ba dan sunna ba ne, dan me kenan? In ka ce mutum ba musulmi ba ne, me kenan? Kahuri. In ka ce mutum ba mai imani ba ne, me kenan? Mushriki. Abu ne yana tafiya da kishiyarsa. Shi yasa Allah ya ce fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Faman taraka al-haqqa, duk wanda ya bar gaskiya, waqa'a fi ad-dalal, zai fada a cikin bata. Wal haqqu huwa ma alaihi ahli sunnati wal jama'a. Malam ya ce gaskiya ita ce abin da ahli sunnati wal jama'a suke kai, duna gairihim, kuma bayan waninsu. Shi yasa duk yan bid'a waɗanda suke ikirarin su musulmai ne, waɗanda duka ba ahli sunna ba ne. Suna ce ahli sunna, suna ce wanda yake kowa na neman a sa kansa ciki, ya sa kansa ciki. Da ba su fahimci ahli sunna wal jama'a ba suna nisa, amma yanzu da suka yi karatu suka fahimci, kowa na cewa mu ma waye, mu ma ahli sunnah wal jama'a. Amma sunnar abin da ake nufi ta gaske shine waɗanda sun kai rikon gaskiya kuma suna biyayya kai da kafa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gane lokaci ko dai mun yamje lokaci ya kai. To ina ga abin da mun ka faɗa kaɗan nan mun tsaya. Kuma akwai tsokaci da zan yi kaɗan, shine batun ya sunan shi, karatun da muna yi ranar Lahadi ne. To amma ranar Lahadin dama aro muka yi, rana ne na Sheikh Abbas yake gabatar da bayani a kai. To yanzu ya dawo ya karɓi ranansa, yana buƙatar mu tashi daga ranar Lahadin nan mu canza masa rana. To da yau Risalatu Da'i ila Sunna, littafin kakanmu kuma malaminmu Sheikh Abdulsamad Habibullahi Al-Mukhtar, muna yin sa ranar Laraba ne. To yanzu ya tashi daga ranar Laraba, wannan littafi Sharhu Sunna ya tsaya a gurbinsa. Gobe in Allah ya kai mu ranar Alhamis za mu dinga gabatar da littafi na babban malamin mu Risalatu Da'i ila Sunna Azzajir anil Bid'a. Sai ranar Juma sai mu yi tafsiri, ranar Lahad sai mu yi aqida wanda Malam Abbas zai gabatar, sai kuma ranar Litani za a yi Bulugul Maram wanda Malam Abdulsamad Habibullah Ahmed Abdulkarim Gurza shi ma zai dinga gabatarwa. Duk wannan karatutuka baki ɗaya zai gudana ne bayan sallan Maghrib insha Allah. Bayan Maghrib wannan karatuttuka insha Allah zai dinga gudana. Allah muke roko ya mana jagora kuma ya dora mu akan daidai, kuma ya ba mu ikon karɓan gaskiya kuma da aiki da ita. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kara fahimtar da mu sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda ya zamanto ba sunna bace muke aikatawa, Allah ya nuna mana kuma ya ba mu ikon guje mata. Sannan wannan annoba kuma da ya zo, Allah ya kawo mana saukinsa, Allah kawo mana saukinsa. Har yau da ina kara nanata ma mutane a ɗauki wannan matsala da muhimmanci sosai, a ɗauki wannan ciwo da muhimmanci. Mu musulmai mu ya kamata mu ɗauke ta cewa wannan kaddara ce kuma jarabta ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Inkarinsa inkari ne na cewa Ubangiji bai yiwuwa, bai taɓa yi, kuma abu ne da yake ya ci gaba a zamunna daban-daban. Ubangiji ya jarabci al'umma da irin wannan aloba, ba mu ne farko ba balle mu zamanto ƙarshe.
Musamman wannan lokaci laifuffukan yayi yawa. Wannan azaba ma na aloban coronavirus in jarabta ne daga Allah to yayi kaɗan. Ubangiji ya muna sassauci cikin wannan jarabta, saboda irin sabo da irin abubuwa da muke aikatawa wanda ɗaya daga cikinsu duka ya kai Ubangiji ya dirkake mu ya hallakar da mu baki ɗaya. To muna roƙon Allah kuma muna yi ma Allah godiya cikin wannan hali, kar Allah ya sa wannan annoba ya taɓe mu, wanda kuma ya taɓi kuma Allah ya warkar da su, wanda kuma ya zamanto ƙarshen rayuwansu a wannan Allah ya sa sun dace da shahada daga musulmai daga cikinsu, kuma Allah muke roƙo ya kawo mana ƙarshen wannan annoba. Gwamnati kuma da irin ƙoƙarin da yake yi muna masa fatan alkhairi, Allah ya masa jagora ya kawo ƙarshen irin wannan matsaloli. Kuma gabanmu kuma akwai zaɓe da za a yi, Allah muke roko ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Wanda ya fi cancanta Allah ka ba shi, Allah ka ba wanda ya fi cancanta, wanda ke kishin kasa. Kuma wannan shine addu'an da ya kamata dukkan musulmi ya yi wa kasarsa, a matsayin kana kishin kasanka kuma kana neman alkhairi gawa ga kasanka. Allah ka zama da mu lafiya. Duk wanda zai kawo mana wani hayaniya da hargitsi, Allah muke roko, Allah ka kawo mana ƙarshen shi, Allah ka kawo mana ƙarshen shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.